Ya hasken Allah, wajahika, na yi tawassuli da kurjininka da darajarka da alfarmarka. Ya Yasinu, ya mai suna Yasin, Ahmadu, ya Ahmadu, Mustafa, ya Mustafa, Ajimun, ya zaka ilahul arshi, Ubangijin al'arshi ya saka maka, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka, Allah ya saka ma, ya kai da mursalin, ya biyayyen wanda Allah ya aiko, wasilatahul aliya. Allah ya baka wasilar nan ta madaukakiya mai haske.
Amin.
An ce kuliya madaukakiya, aliya mai haske. Wa anta biha aula, daman dan kai aka yi ta. Wa anta biha aula, kai ne mafi cancanta da wannan alwasila wal fadila. Adalun da auti bikal maula, da kai na roƙi Allah, dan kai zai bani, kai na riƙe Allah ya ban dan kai, ba wurin wanda zan je ce ni da kai na riƙe. Da auti bikal maula, na roƙi Allah da kai al'ali, Allah na maɗaukaki, jalla shanuhu, wanda sha'aninsa ya gurin ƙasa, abinda nake nema ga Allah da na yi tawassuli da kai, na tafi da kai, na kai ku ga gurin sa, nace da kai za a yi min, da kai kushi balbalwa, Allah ya yi dukkanin bala'o'i, wai ku shi balil buya, kuma ya min gara da abin da nake nema, shine gara kenan. Zama ɗan gata ya min gara, 19 ta arziki da albuya abin nema, me nake nema ne a hagun hudan iya cikakkiya, wajadan da girma, amran zama na samu alalahul khalq wal amru, ko kuma na bi umarni wa nahaya, na nisanci hani, ko in zama ina umarni da kyawa ina hani ga mummuna, wa rahmatan ina roƙon rahama, wa afiyatan dare ne in samu lafiyar duniya da lahira, duniya garau lahira garau, duniya ma al'ukura, duniya da ƙarshe. Hawawun kuwa wai a dubiyar tauhidi, duk yadda za a yi la ilaha illallah su daga ɗaukaka a dalili na, a daga la ilaha illallah da ni, wasu sunnatin lati, sunnan nan ta annabi ta ɗaukaka da ni, allati wacce a fahar kifafar jihadi, toro kan jahilci ya binne ta, toro kan jahilci ya binne ta, ya fil jihari a fili wannan jawabi kuma ganawa. Abun mamaki da imon a game da auren malanta, mai da'awar wai a bishi, wai ya san sunna, ya ƙudun nasa, ko shi ke jan mutane a jihar ɗalibin, a ɗaliban ma bai cancanta ba. Muna zamanin da wanda zai da'awa ya san sunna ko ya san wani abu na annabi, a ɗalibin ma albarka, a ɗaliban ma ba za a ɗaukar ba. Shi ne za'imun jagora ya ƙutun nasa ke jan mutane a jihar ɗalibin, mafi jahilcin ɗalibi ne zai zama malami a ƙarshen zamani. Kai ba ƙarfin lagar sai da zama, wallahi tura ta kai bango, tura ta kai bango, wato kwaranye ya kai bango. Amma talbalwa wallahi bala'i ya cika duniya nan. Hazinti lima alga, wallahi abin da na game da shi ya bukanta mare na ya bakin ciki. Wa rabbi kashifun, amma ubangiji na ne yayi wani jami'a kurubin dukkanin bakan ciki, wa firabal huda, da bakunta shari'a al'ala, shari'a ta zama ba kowa kenan, shari'a ta zama ba kowa kenan. Sai tsabin sami tulidarki, ina sa rai in samu wanzan Allah da ta darike a raskar da ni lece ni, ina ma dai a ce ni a rarayatar islami, Allah ya sa in ga tutar musulunci ta hannu kullum ɗaukaka take alal kuliya akan ɗaukaka. Ya yaƙinan na tabbata da annal Mustafa annabi Muhammad kala ya faɗa a hadisi sadiqan, halin kasancewarsa mai gaskiya ne, lai da rufe Isa kai da sahabin maza Allah ce annabi Isa zai samu fiyayyen sahabbai abokan tafiya alal musala akan misalin yadda kuke yanzu ku sahabbai. Za mu kwana.
Alhamdulillah.
لا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.